بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خص بالفضل والتشريف شهر رمضان وأنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، وخصه بالعفو والغفران، واقتص من اصطفاه بفضل منه وامتنان، وأيقظ بالوعظ من وفقه في هذا الموسم العظيم الشان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ذو الفضل والإحسان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد ولد عدنان، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم الدين بإحسان. أما بعد، 'yan uwa musulmi maza da mata, ina gaishe ku kowa da sunansa da aininsa, ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, nuhanni'ukum wa nuhanni'u anfusana jami'an bihululi hadha ash-shahr al-mubarak, shahr Ramadan allazi unzila fihi al-Qur'an. أعاده الله علينا ونحن على الصراط المستقيم، ونرجو الله تبارك وتعالى أن يهل بكل الخيرات والبركات والأماني لكلنا ولكل المسلمين في سائر أنحاء العالم. 'Yan uwa, watan Ramadan harafi huɗu ne. Ramadan, Ramadan, ko biyar ne? A ƙirga mana. Ra'un, mimun, badun, alifun, nunun, biyar. Kowane harafi yana da ma'ana. Ra'un ma'anan shi rahmatullah, mimun ma'anan shi mahabatullah, badun ma'anan shi damanullah, alifun ma'anan shi ulfatullah, nunun ma'anan shi nurullah. Duk wanda ya rabu da ƙarya, ya rabu da gulma, tsegumi, kinibibi, batsa a cikin watan Ramadan, to zai samu waɗannan hasaken guda biyar: ra'un, mimun, badun, alifun, nunun. Wato rahmatullahi, mahabatullahi, damanullahi, ulfatullahi, nurullahi. Zai samu rahaman Allah, zai samu kyaututtukan Ubangiji, zai samu lamuni daga Ubangiji. Yaya ne? Waye zai wuce? Ya kewayo ta nan mana. Zai samu soyayyen Allah, zai samu kuma hasken Allah. To waɗannan abubuwa su ne abin da azumi ya kunsa. Yana da kyau a karanta ayatu siyam sai mu ji su.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Yan uwa, mun ji wannan aya wadda take mai girma. Shi watan Ramadan shi ne wata na tara a cikin kalanda na hijira, wanda shi ne ke bin watan Sha'ban a baya. Watan Ramadan ana kiransa watan al'umma. Watan Sha'ban ana kiransa watan annabin rahama, sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Watan Rajab ana kiransa watan ubangijin rahama. Rajab watan ubangijin rahama, Sha'bana watan annabin rahama sallallahu alaihi wasallama, watan Ramadana watan al'ummar rahama. Mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya mana baiwa da wannan wata mai albarka. Wannan wata, Anas ɗan Malik, Allah ya ƙara mar yadda, ya rawaito hadisi daga Annabi alaihi salatu wassalam, yake cewa ku sani cewa Rajab watan Allah ne, Sha'abana wata na ne, Ramadana kuma watan al'umma na ne. Ya ce duk lokacin da aka ce watan Rajab ya shigo, to daga nan Annabi ke fara addu'a akan Ramadan saboda girmansa. Yana cewa Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sha'ban wa ballighna Ramadan. Allah ka sanya mana albarka a cikin watan mu na Rajab da kuma watan mu na Sha'ban. Allah ka ja rayuwanmu mu ga watan Ramadan. To gashi Allah ta'ala ya amsa mana, mun ga watan Ramadan. Asalin kalmar Ramadan an tsago shi ne daga alhararatul harika, zafin rana mai ƙona fata. An gane ko? Zafin rana mai gasa jiki shine ramaba, wato shiddatul harri, tsananin zafin rana. Domin duk shekara watan Ramadana yakan dace da lokacin zafi ne, mafi yawanci yakan dace da lokacin zafin rana. To sai aka yi masa idlaƙin sunan Cewa shine watan Ramadan. Ko da yake ya zo a hadisi, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce kar ku ce Ramadan, la taqulu Ramadan, fa inna Ramadana ismun min asma'illah. Kar ku dinga cewa Ramadan kawai, ba watan Ramadan ba, ku ce watan Ramadan, domin shi Ramadan ɗin suna ne daga cikin sunayen Ubangiji Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ya ɗauka ya ba Ramadana saboda girmansa a wurinsa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba Ramadana wannan suna domin girmansa a wurinsa. Shi watan Ramadana baƙon Allah ne, shi baƙon Ubangiji ne. Saboda girmama shi sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba shi suna daga cikin sunayensa. Ko da yake shi watan Ramadana ɗin yana da sunaye da dama, saboda Laraba suna cewa kasratul asma'i tadullu ala sharafil musamma. Yawan sunaye suna gwada cewa shi ma'abocin sunan mai girma ne. Daga cikin sunayen watan Ramadan ana kiransa shahrul siyam, ana kiransa shahrul qiyam, ana kiransa shahrul islam, ana kiransa shahrul sabri, ana kiransa shahrul zikri, ana kiransa shahrul tahuri, ana kiransa shahrul istighfar, ana kiransa shahrul gufran, ana kiransa shahrul itqi minan niran, ana kiransa shahru nuzulil Qur'an, ana kiransa shahru tilawatil Qur'an, ana kiransa shahru ta'a, ana kiransa shahrul ibada, ana kiransa shahrul inaba, ana kiransa shahrul magfira, ana kiransa shahrul tauba, ana kiransa shahrul istiqama, ana kiransa shahrul baraka, ana kiransa shahrul muwasat, ana kiransa shahrul rahma, ana kiransa shahrul khairi, ana kiransa shahrul nuri, ana kiransa shahrul sirri, ana kiransa shahrul farhi was surur. Ana kiran watan Ramadana shahrul nasri, ana kiransa shahrul taqwa, ana kiransa shahrul muwasat bainal fuqara'i wal masakin, ana kiransa shahrul ulfa, ana kiransa shahrul mahabat, ana kiransa shahrul firaru ila Allah. Duk wannan sunayen watan Ramadana ne mai albarka. Ya zo a cikin Suratul Zariyat aya ta 50. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa fafirru ila Allah inni lakum minhu nazirun mubin. Saboda haka ya ku jama'a, ku gudu ku tafi wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, domin cewa ni lalle hakika a gare ku daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala mai gargaɗi ne wanda yake mabayyani. Wannan maganan Annabi ce sallallahu alaihi wasallam, cewa mi gudu mu tafi wurin Allah. To Ramadana shine yake taimaka mana. Idan watan Ramadana ya zo, mai shan taba sai kaga ya jefar, sai dai kaga asuwaki a bakinsa. Wanda kullum ka duba hannunsa za ka yake kwalba, sai kaga carbi a hannunsa. Wanda bai da aiki sai zaman majalisa, zaman bakin kasuwa, zaman bakin hanya, sai ka gan shi kullum a masallaci. Wanda bai da aiki sai ƙarya da gulma da batsa, sai ka gan shi a wurin tafsirin Alkur'ani. Wanda yake bai da aiki sai bacci da sakaci da lalaci, sai ka gan shi kullum cikin ƙiyamun laili. Daga cikin sallolin da muke magana a yi, muna faɗi cewa samari masu sabon jini kullum su yi nafila, wato a cikin watan Ramadan, goman farko raka 20-20 kullum, goman tsakiya 30-30 kullum, goman ƙarshe 30-30 kullum. Dararen da aka ayyana cewa a nemi Lailatul Qadr ciki, 21, 23, 25, 27, 29, shi kuma a dinga nafila raka 40-40 duk kullum. Wato yadda abin yake, so ake kullum bayan sallan Magrib kai nafila raka a takwas, nafila raka a takwas, raka 1000 ake so. Duk wani saurayi wanda kashinsa sabo ne, jininsa ma sabo ne, to ya dage ya nafila raka'a 1000 a cikin watan Ramadan. Goman farko kullum bayan sallan Magrib ya nafila raka'a takwas, bayan sallar isha'i sai ya nafila raka'a 12 har zuwa lokacin ketowa alfijir.
Zai rarraba shi cikin dare, shi ya san yadda zai abin shi a hankali cikin natsuwa, yana yi yana hutawa, yana yi yana hutawa, yana yi yana hutawa. Zai iya kwanciya ma idan yi bacci ya tashi, sabunta alula ya ci gaba. Abin da ake nema dai shine raka 20. Gobe ma bayan sallar magrib raka 8, bayan sallar isha'i har zuwa ketowa alfijir raka 12. Idan aka samu kwana 10 za a samu nafila raka nawa? Nawa? 200 daidai ko? To in aka shiga goman ƙarshe, shi goman tsakiya, shi ma bayan sallar magrib raka'a 8, bayan sallar isha'i sai a yi nafila raka'a 22, nafila 22, raka'a 22. Idan ana yi kullum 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 har aka samu kwana 10, 30 30 zai ba da nawa? 300. 300 ga 200 a baya nawa kenan? 500 ko? To shi kenan goman ƙarshe shi ma sai shi ma ana so a yi raka'a 30 bayan sallar magrib a yi nafila. Ko da ke mu muna yin wazifa mu bayan magrib ne ko? Saboda mun sha ruwa mukan narka abincin da zikiri. To ka iya haɗa 20 ɗinka gaba ɗaya cikin daren ka yi su. In ya so daga zawiya kar ka je majalisa, ka wuce gida ka. Sai ka samu ƙarfin da za ka yi aikin. To haka shi ma wannan raka'a 30 ɗin. To goman ƙarshe shi ma raka'a 30 ne. In ka haɗa 30 a raka'a 300 ga 300 nawa? 600 ga 200, 800, saura nawa? Saura 200 ko? To shine za ka rarraba a cikin wannan dararen masu alfarma. Daren 21 ga watan Ramadan kai nafila shi ma raka 40. In aka shiga 23 ga watan Ramadan kai nafila 40. Idan aka shiga 25 kai nafila raka 40. 27 nafila raka 40. 29 sai kai nafila shi ma raka'a 40. Zai ba da nawa? Nawa kenan? Ga 800 ga 200. To 1000. Ka kai nafila raka'a 1000, hankalinka kwance, ba tashin hankali, babu damuwa. Don haka sai mu dage mu lura da wannan da kyau. Al'imamu Ja'faru Sadiq, Allah ya ƙara mar yadda, ya ce: Ramadanu shahrullah, istaksiru fihi min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid wat-tasbih, wa huwa rabi'ul fuqara. Watan Ramadan wata ne mai alfarma, watan Allah ne. Mu yawaita yawan faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sannan mu yawaita faɗin Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mu yawaita faɗin alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mu yawaita faɗin subhanallah, subhanallah, subhanallah. Domin watan kaka ne ga talakawa, watan yalwa, watan facaka. Duk talaucin mutum azumi ya zo za ga ya cika tumbin shi. A masallaci ma ba a wani wuri ba, da ya zo masallaci ya zauna, za ga wani ya miƙa mai dabino, wani ya miƙa mai sobo, wani ya miƙa mai kunu, wani ya miƙa mai ayaba, wani kankana, wani ya miƙa mai kunun tsamiya, wani ya bashi alale, wani ya ba haka, sai ga tumbin shi ya cika. Saboda wanda yake hana a bayar din an daure shi. Eh, ƙwarai kuwa. Ko da ke na samu labari wasu samari wai idan ana da gobe sallah, daren sallah, wai suna fita da mashina wai taro mai gida. Eh, kar ku yadda ku shiga cikin irin waɗannan, dan haɗari in ya faru mutum ya mutu, to bai san kuma yadda zai. Maƙiyin Allah ka fita taro shi. Kar ku dinga mai da al'amari wasa. In ka ga yan angonku suna abu, ka ƙyale su. Wanda za ka iya hana su ka ba su shawara su bari, wanda ba za su bari ba ka bar su su si. Amma kar ka kuskura a ce za a je taro shedan har da kai. Kar ka yadda ka shiga cikin wannan. Sannan yan uwa, watan Ramadanan nan da muka shiga, kar mu ɗauka fa wata ne kawai da ake zuwa a yi azumi, a yi tafsiri, a yi tahajjud, a yi tarawihi, shikenan. A wata ne da yake da alaƙa da gyaran zuciya. Wata ne wanda yake da alaƙa da gyaran zuciya. Kuma mun sani innan nafsa la'ammaratun bisu'i. Lalle hakika cewa zuciya mai yawan umarni ne da mummunan aiki, illa ma rahima rabbi, sai dai abin da Ubangiji na yayi na daga rahama.
To nafsu da kalbu wato kamar Habila ne da Ƙabila. Nafsu Ƙabilu, kalbu Habilu. Nafsu kafira ce, kalbu musulma ce. To Allah tabaraka ta'ala ya haɗa ku, ya ce ka musuluntar da ita. Ka ji dalilin da yasa muke shiga ɗariƙa. Wanda bai sani bai ita ɗariƙa ba ce wanda bai shiga ba zai shiga aljanna ba ko kafiri ba, wanda ya faɗi wannan. Amma in kana so ka musuluntar da nafsun ka yanzu yanzu, shiga ɗariƙa, za ta musulunta yanzu. Dalilin da yasa Allah tabaraka ta'ala ya kawo mana watan Ramadan, saboda an kai ta wurin malamai da yawa bata musulunta ba. To shine aka kawo malam Ramadan. In ka kalli irin abin da yake koyarwa, za ka gane lallai in dai ta saurara za ta musulunta. Na gaya muku cewa watan Ramadan baƙon Allah ne. Idan ya shigo duniya yana da waɗansu abokai kamar su biyar, su kaɗai yake nema. Ramadan in ya zo, farkon abokinsa da zai nema shine asiyamu, azumi, abokin Ramadan, suna tare. Na biyu shine karatun Alkur'ani. Na uku shine sadaka, sadaka. Na huɗu shine ƙiyamun laili, ƙiyamun laili. Na biyar shine ambatan Allah, wanda ambatan manzo Allah yana ciki. Duk sanda ka ji an ce ambatan Allah, kar ka ɗauka la ilaha illallah kawai kake. Ambatan Allah, salatin annabi yana ciki. Shi salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dutse ne da ake jifan tsuntsu uku da shi. Abun mamaki, in ka faɗi la ilaha illallah, la ilaha illallah kai ba salati ba. Idan kai istighfari, istighfari kai, ba hailala ba, ba kuma salati ba. Amma abun mamaki, in kai salati kayi hailala, kayi istighfari, 3 in 1. Salatin annabi ke shi ne ke da wannan karamar. Duk sanda bawa ya karanta salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya tuba kuma ya sabunta imani. Don haka mu sani cewa ita nafsu ɗin nan mu kula da ita idan watan Ramadan ya zo, domin mu rene ta, mu tarbiyyantar da ita. A kullum muna kawo muku wata hikaya cewa lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci kalbu, sai ya aika mala'ika ya kira ta, sai ta riga mala'ikan zuwa. Sai Allah ya ce mata, ke baki komai ne daga kiranki kin zo? Ta ce komai ake za a bari in kun kira. Ah, to ina dan aikin? Ta ce na ga zai bata min lokaci. Allah ya ce ki tafi cikin rahmata, ba zan haɗa ki da kowa ba sai wanda na yadda da shi. Sai aka ce a kira nafsu. Da aka kira ta, sai da ta yi awa 3 kafin ta zo. Da ta zo tana tafi tana yanga, sai Allah ya ce mata, ke ba a gaya miki muna kiran ki ba? Sai ta ce an gaya mun, akwai abin da nake yi. Sai Allah ya ce to je ki. Da ta juya za ta zai ta ce wai a dama ba abin da za mu yi aka kira mu, dama ba abin da za mu yi aka kira mu. Sai Allah ya ce dawo. Sai ya ce mata man anti wa man ana, wai ke wace ce ni wane? Sai ta ce anta anta wa ana ana, kai kai ne ni ma ni ce. Sai Allah ya ce a kama ta, a saka ta a jahannama shekara 70,000 ana azabtar da ita. Sai da aka azabtar da ita ta azabtu, aka dawo da ita. Allah ya tsaye da ita a gaban sai ya ce man anti wa man ana, ta ce anta anta wa ana ana. Ya ce a koma, aka sake azabtar da ita. Da aka dawo aka sake tambaya, ta ce kowa bai tsaya matsayin shi, kai kai ne ni ma ni ce. Sai Allah ya ce a sa ta a tekun yunwa. Aka kai ta tekun yunwa, ba shekara 1000 ba ko shekara 100 ba ba, ta dinga ihu tana amai da ni, amai da ni, na tuba, na tuba, na tuba, amai. Sai Allah ya ce a dawo da ita. Aka dawo da ita, ta kasa tsayuwa, sai da aka riƙe ta. Kuma da kurawa halara ido take, amma da aka dawo haka ta yi.
Allah ya ce mata man anti wa man ana. Ta shiru. Man anti wa man ana. Ta yi shiru. Da aka tambaye ta na uku sai ta ce anta rabbu wa ana al-abd. Ba ta sallamawa ta daɗi sam, ba ta sallamawa ta daɗi. Idan ka ga ranka burgima ya haɗa ka da wani ko kaga kana kamanni, ita ce ba kai bane, ita ce take mu za a yi wa kaza mu. Ita kullum jayayya da ko shaidan baya jayayya da Allah, amma ita da Allah take haɗa kanta. Shi yasa akwai wasu tunaninnika wanda ake so idan mutum yana da jagora ya bi shi ya san su, domin ba komai za ka ji ya ɗansu a zuciya ka aikata ba. Wani lokaci umarninta ne sai ka je ka aikata kuma ka halaka. Bambancinsu da shaidan, shaidan ya ce ka yi ƙarya, in ya ce ka sha giya, Allah ya kiyaye, sai ka ce a'udhu billahi, a'udhu billahi, sai ya ce au ashe ustaz ne, ustaz ne, to ka yi zina. In ka ce a'udhu billahi, a'udhu billahi, sai ya ce to yi caca. In ka ce a'udhu billahi, sai ya ce to ga wayan wani nan ta dan zariya aljihun shi. In ka ce a'udhu billahi, a'udhu billahi, sai ya ce to yi ƙarya man. Shi shaidan kowane sabo kawai ayi, amma nafsu in ta ce shagiya ka ce a'udhu billahi, ba za ta canza ba, za ta baka ka gama a'udhu billahi ka, sai ka gama ta sake dawowa ta ce shagiya. So da ka in ka ji saban Allah a zuciyanka ya tsayi kyam, kana kawar da shi yana dawowa, ita ce ba shaidan ba. In shaidan ne kana yin ta'awizi zai gudu ya sake dawowa, sai ya canza maka wani, sai ya ce yi wani ma, shi dai ka yi kawai, kowanne ma ka yi. Amma ita in ta ce ai wai sai an yi dole. Shi ne za ka ji suna faɗi khadiri guda hudu ne: khadirun rabbaniyun, khadirun malakaniyun, khadirun nafsaniyun, khadirun shaidaniyun. Idan ka ji aikin alheri, misali kana jin zazzabi bayan sallar isha ka koma gida kana tunanin za ka sha Panadol night, sai ka ce tashi na fula raka 100, sai ka ji ka miƙe, Allah ne. In Allah ya bada umarni ba a yin jayayya da shi, dole a yi kawai. Sai ka ji zazzabin ya gudu. Shi ma zazzabin tsoro yake, Allah ya bada umarni ya tsaya, sai ya gudu. Saboda haka duk sanda za ka yi aikin alheri sai ka ji abin ya tsayu ya tabbatu, daga Allah ne. Ko kuma almajiri ne ya zo sai Allah ce ba shi sadaka man, yana ta roko dan ni kuma kana ji, sai ka laluba ba komai sai 1000, sai kaga ka miƙa, to Allah ne ya ce ai. In ba Allah bane ya ce ai, sai an yi canji, wallahi wallahi sai an canza. Amma in saƙon daga Allah ne, miƙawa kawai ake. To wai wannan ne ita ma nafsu take so ita ma ta kwaikwaya. Amma misali khadiri malakani, in mala'ika ya zo ya ce masa haba bawan Allah, yanzu watan Ramadana ma bacci kake, ka tashi kai nafila ma, ce wallahi na gaji, ka dai tashi mana, ko nafila raka'a 10 kai, wallahi na gaji, to tashi mana, ko nafila raka'a 2 kai man. To in ka ga ana wannan daga mala'ika, ko kuma ba da sadaka, wallahi ni 500 ce da ni, to ka raba biyu mana, raba biyu, wallahi ni ba zan iya ba, a ka dai bai, ai Allah zai biya ka. In ka ji ana wannan daga mala'ika ne, shi yake cewa ka bayar. To amma idan ka ji an ce ka yi rowa, kar ka sake ba kowa komai, sai ka ce a subhanallah subhanallah, ce to shikenan, to ka bayar, amma ka daina bayarwa ba kowa, ka dinga bayarwa a gaban jama'a. To shaidan kenan, shaidan kenan. Zai ce to shikenan sadaka ko kana son sadaka ko, to ka bayar, amma kar ka dinga bayarwa kai da mutum, ka dinga bari sai an taru sai ka miƙa. Amma nafsu ba abin da ya dame ta da kowa. Shi yadda Allah yake bada umarni mai kyau a yi, to ita ma in ta bada umarni mummuna sai an yi. Wannan shi yasa bayan Allah shiyanan musufaye suka ɗauki yunwa azumi suka saka a cikin rukunnan wilaya. Rukunnan wilaya walittaka kamar ɗaki ne haka. Ɗaki bango nawa ne da shi? Bango hudu, bango hudu. Alju'u wasaharu ko alju'u Ko ka ce ƙillatul da'ami, ƙillatul manami, ƙillatul kalami, hamlul azamin jami'il anami. Shine walitta. Ka karanta magana in kana so ka zama wali, ka daina magana. Komai za ka faɗa yi tunani tukun kamun ka faɗa. Faman samata naja, wanda ya kawaita ya tsira. Haka annabi ya ce, wanda ya shiru ya tsira. Man kana yuminu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut, aw liyasmut. To farko kenan. Na biyu shine ƙarancin abinci. Kar ka dinga cin abinci sai ka koshi. Nafsu za ta rayu tana son abinci. Kaga yanzu ta tsaya gaban halara tana rashin kunya, da aka kai ta tekun yunwa sai ta yi ladabi. To shine ake son a ringa yin azumi. Wai Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara mar yadda, ko Anas ne dan Malik yake cewa muna samari mun zo mun gaida manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu tafi, sai ce ya ma'ashara shabab, sai muka dawo. Sai ce man istada minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu agabbu lil basar wa ahsanu lil farj. Sai ce faman lam yastadi fa alaihi bisawm fa innahu lahu wija. Yace da muka zo mun gaishe, sai ya ce ya ku jama'ar samari matasa, ku dawo mana. Yace sai muka dawo gaban shugaba muka tsugun. Annabi yana son yara ƙanana, yana son matasa, yana son su sosai, kamar kuma yadda yana girmama dattawa, yana tausayin gajiyayyu. To sai ya ce ku dawo, ku dawo. Suka zauna, sai ya ce musu wanda yake da sana'a cikinku ko yake da wani aikin yi wanda wannan aikin zai iya riƙe shi har ya iya yin aure, ya ciyar, ya biya kuɗin haya, ya taimaki wani, to ya aure. Domin shi aure yana rintsewa samari idanuwa, kuma yana kiyaye musu saɓan Allah ta ɓangaren farji. Sai annabi ce amma wanda bai da sana'a, bai da aikin yi, ba zai iya riƙe mace ba, ina masa umarni ya riƙe yin azumi. Faman lam yastadi fa alaihi bisawm, wanda ba zai iya riƙe mace ba, ba zai iya yin aure ba dan bai da halin da zai yi, to ina masa umarni ya dinga yin azumi. Fa innahu lahu wija, domin shi azumi garkuwa ne ga saurayi, garkuwa ne ga budurwa. In dai baka son saban Allah to ka dinga azumi. Azumi yana hana shaidan ya ringa, kun san shaidan yana shiga cikin kunne fa, yana shiga ido, yana shiga hanci, yana shiga makogoro, yana shiga farji, yana shiga duk inda ka ga wani gashi to yana shiga ta wurin. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce inna shaytana la yajri min ibni adama majra dami fadayyiqu masalikahu bil ju. Ku sani cewa shaidan yana shiga cikin jikin dan adam ta hanyar magudanar jini. Duk inda jini ke harbawa to shaidan yana iya shiga wurin. La haula wala quwwata illa billah. To a nan ne fa akwai wani karatu shi ma duk da bai zo ba a rubuce, amma kuma haka yake. Wallahi yadda ka ji shaidan yana shiga jikin mutane ya lalata su, haka annabi ke shiga cikin mutane ya gyara su. Wallahi kuwa, amma bai zo ba haka, amma waɗanda ya shige su sun faɗa. Yadda shaidan yake shiga cikin mutane ya lalata su, haka annabi ke shiga su ya gyara su. Sai dai wani abu, idan shaidan ya shigi mutum to ana ganewa, amma annabi ya shigi mutum ba a ganewa. Wallahi ba a ganewa. A so nawa ma za ka kalli mutum ka cika Allah dai wataran wane ne shaidan ya gama da shi, amma ba za a ce annabi ya yi aiki akan wane ya daina ƙarya ba, ya daina, ba za a ce ba. Kuma lokacin da Allah ya halicci duniya, ya halicci shiriya, ya halicci bata, sai kira Iblis sai ce ka zama jagoran bata ila yawmiddin. Sai gabatar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ka zamanto jagoran shiriya. Duk inda kaga an shiryu, ba malam wane ba ne fa, ba shehu wane ba ne, ba aran ma wane ba ne, ba Ustaz wane ba ne, a sayyidul wujudi ne.
Har yau, har gobe, har jibi shi ke shiryawa, shi kadai. Shi kadai ne ke. Huwal Mustafa man lam yasik bi urahu hawa fi jahimin izgawa bi hawahu sabilu salamin fi iktifa isradihi huwal babu lil maula wa laysa siwahu. Ba haka Muhammad al-Bakri ya ce ba as-Siddiqi? Ma arsala ar-rahmanu aw yursilu min rahmatin tas'adu aw tanzilu fi malakutillahi aw mulkihi min kulli ma yaktasu aw yashmalu illa wadaha al-Mustafa abduhu nabiyuhu muktaruhu al-mursalu wasidatun fiha wa aslun laha ya'lamu hadha kullu man yaqilu, kullu man yaqilu. Dan haka shi yasa in ka ji wani babban bawan Allah ya ce maka annabi yana nan sallallahu alaihi wasallam, karka ce wai ya faɗi wani abu sabo. Da yawa mutane suna kawo hujja, innaka mayyitun wa innahum mayyitun afa in mitta aw qutila in qalabtum ala aqabikum, ko ba ka suke cewa ba? Shine hujjar ku. Har yau dai ina ne Allah ya ce annabi ya mutu? Babu. Wa afa in mata feci, afa in mata aw qutila in qalabtum ala aqabikum. Innaka mayyitun, mayyitun wa innahum mayyitun. Abin da ya gaya mai kenan. Saboda haka wa'alamu anna fikum Rasulallah. In ko ba haka ba to shikenan, jagoran shari'a ya mutu, jagoran bata yana nan. Shi kuma Allah ya ce shi ba azzalimi ba. Wa ma ana bizallami lil abid, inna Allah laysa bizallamin lil abid. To an kashe jagoran shari'a, an bar muku jagoran bata. Don haka sai mu kula da kyau. Duk mutumin da yake so ya zama wali, sun ce baitul wilayati qussimat arkanuhu, sadatuna fihi min al abdali ma baina sumtin wa atizalin da'imin wal ju'i was sahrin nazihil gali. In kana son walitta to ka dinga azumi. In kana son walitta ka daina yawan surutu. In za ka yi magana ka faɗi alheri. Shi sharri ko ka san shi kar ka faɗa. Sharri ba ko ka san shi kar ka faɗa. Misali ana aibanta wani sai aka yi ta surutu, sai wani ya ce, "A ai wane ma ya sani." Ka ce ni ban sani ba. Ba ƙarya ba ce. A ai wane ma ya sani, me na sani? Ba ka san wane yana shaye-shaye ba? A ni dai na san muna sallar jam'i da shi, ni dai na san muna wazifa da shi, ni dai na san bawan Allah nan yana son annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce a ai ba wannan muka tambaye ka ba. Kowa ya faɗi abin da ya sani ne, kun faɗi abin da kuka sani ne, kuma na faɗi abin da na sani. A ƙyale ni da wannan. Shine abin da ya kamace mu. Sannan kuma idan kana neman walittaka ka daina yin bacci da daddare da yawa. Fa inna kibaran nasi bil laili shuguluhum ruku'un wa auradun taral kulla akhlasa. Mafi yawa yanzu kaga an ce cikin wannan watan na azumi mi nafila raka'a 1000, hankalin mutane da yawa ya tashi. Su bayan Allah so suke ka dinga yi kullum. Su haka suke da'iman cikin ibada suke. Ba su gane watan Ramadana ya zo sai sun ga yara da mata, sun ga masu kankana sun cika gari, su ce oh lallai watan ya zo kama fa. A ga mata da daddare suna ta yu sun yi nan, yu sun yi nan, ce lafiya ce, za su je tahajjud. Oh oh, ashe fa watan su ya kama. Abun kunya kuma Ramadanin yana wuce shi kenan, su ma sun wuce. Shi kuma ubangijin Ramadana yana nan. Sufaye sun ce watan Ramadana rigar Annabi Yusuf ce, ko kuma ayyukan Ramadana ɗin. Shi Ramadan magajin Annabi Yakubu ne, ko kuma ka ce shi Ramadana ɗin shi ne magajin Annabi Yusuf. Ayyukan da ake na nafulfuli, azumi, karatun Qur'ani, zikiri, kiyamun laili, idan ya tashi tafiya sai ya gaya wa Shawwal da Zulqa'ada da Zulhijja, sai ya ce musu izhabu bi qamisi haza.
Wannan rigar tawa ta ibada, ƙiyamun laili, azumi, zikiri da sanin, ku tafi da shi ku kai wa babana. Sai zamanto duk wanda zai tsaya ya raya daren, wannan rigar za ta hau wuyan shi. Don haka yana da kyau mu lura da kyau, mu gane menene manufan yin azumi din. Shi azumi, me manufan shi? Manufan azumi shine tsoron Allah. Ba Allah ya ce mu yi azumi ba ne dan a ji yunwa ko dan a ji kishi ko dan a ƙauracewa iyali. Ya ce mu yi azumi ne dan mu samu tsoron Allah. Me ya ce ne Malam Mubarak?
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Kaga a nan girmamawa ne babba Allah ya mana. Ya ku waɗanda kuka yi imani, an wajabta yin azumi a kanku kamar yadda aka wajabta a kan waɗanda suka shuɗe kafin ku. Su waye suka shuɗe kafin mu? Annabawa da manzanni. Su ne fa. Yanzu aikin da annabawa da manzanni suke shi aka ba mu yi, saboda shugabanmu shine shugabansu, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To menene manufa? La'allakum tattaquna, dan ku samu tsoron Allah. Shehinmu Shehu Ibrahim Kaulaha, Allah ya kara mar yadda, ya ce at-taqwa hiya miftahu kullu matlabin lil abd, dunyawiyyin wa ukhrawiyyin, zahiriyyin wa batiniyin, hissiyyin wa ma'nawiyyin. Na sani cewa muna da bukatu da yawa a nan ko? Akwai ɗaliban makaranta suna buƙatar ilimi, ko kuwa? Sannan akwai 'yan kasuwa suna buƙatar arziki. Sannan akwai waɗanda suke cikin kunci da damuwa suna buƙatar yayewa, ko? Sannan akwai waɗanda suke cikin damuwa na makiya da mahassada suna buƙatar kuɓuta daga sharrinsu, ko? Sannan akwai daga cikinmu waɗanda suke buƙatar walittaka, ko? Wataƙila dukanmu ma kowannen mu yana so ya zama wali. Wanda bai so ya zama wali to yana so ya zama makiyin Allah ke. Sannan dukkanmu nan kowannenmu yana son Allah ya so shi, ko ba haka ba? Sannan dukkanmu nan kowannenmu yana so idan ya zo mutuwa ya cika da imani, ko? Sannan dukkanmu kowa yana so in ya tafi lahira ya shiga aljanna. Sai Shehu ya ce to kaga waɗannan abubuwan Ramadana duk zai baka su. Saboda Ramadan, azumin watan Ramadan yana haifar da tsoron Allah. Tsoron Allah shi ke ba da waɗannan abubuwan gabaki ɗayansu. Al'ilmu, wal rizqu, wat taisiru, wal wilayatu, wan najatu minan nari, wal mahabbatu, wal wilayatu, wan nasru alal a'da. Yanzu waɗannan abubuwan kowane mutum mumini, mace ko namiji, yana son su. Ilimi, sai Allah ce wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Ku ji tsoron Allah sai Allah ya sanar da ku ilimi. Wallahi bi kulli shay'in alim. Arziki, sai ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wanda ya ji tsoron Allah, Allah zai sanya mafita a lamarinsa, zai arzuta shi ta inda bai zata ba. Sauƙaƙewar lamari, sai Allah ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Wanda duk iji tsoron Allah, Allah zai sanya sauƙi a lamarinsa. Ko kasuwanci kake, sai ga da ka taba abu albarka ta baibaye shi. Ko aure ne, ko aure ne, akwai abubuwa lalatattu kana shiga ciki za su gyaru. Ko mace ce lalatacciya kana aurenta ta gyaru kin. Hakanan ko wuri ya mutu kana sa kafa wurin ya rayu. To wanda yake son wannan ya ji tsoron Allah. Sannan walittaka, wanda yake so ya zama wali ba halwa zai je ya shiga ba.
Ko ya je ya dinga riyada, ya ɗauki carbi mai 1000 ya kulla ɗaki, ya tauridi, ga alƙalin goma, ga kafin kafi, ga Binta Sudan, ya ta zugewa, ko mahaifiyar shi tana fushi da shi, ko mahaifinsa yana fushi da shi. Ba wannan ba ne. In awliya'uhu illa almuttaqun. Ba wasu ba ne waliyan Allah masu tsoron Allah. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaqun. Sannan soyayyar Allah, kowannen yana so Allah ya so shi. Kana so Allah ya so ka, ka ji tsoron shi. Shi Allah ba asiri ake masa ba, kamar yadda muke wa junanmu. In kana so wani ya so ka ko ka mallaki zuciyar shi, sai ka je ka dinga rubuta wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Ana buɗe mimun ana sa Zainabuwa ko Talatuwa. To Allah ba mai wannan. Wallahi ka kuskura ka rubuta wa alqaitu alayka mahabbatan minni, ka buɗe mimun ka sa Allahu, wallahi wallahi za ka ji jiki ya gaya maka, ba za ka gane asirin bai yi ba sai ka shiga kabari tukun. Yanayin shigowar da mala'iku za su yi da kallon da za su yi maka, to shine za ka gane cewa asiri bai ba. An gane ko? Don haka shi Allah in kana so ya soka, ba rubutu za ka yi ba, ba wurdi ba, ba mallaka za ka yi ba. Abin da za ka yi shine ka ji tsoron Allah Tabaraka wa Ta'ala. Sannan duk mutumin da yake so ya kuɓuta daga wuta, shi ma ya ji tsoron Allah. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce summa nunajjil ladzina taqaw, sannan muka tseratar da wanda suka tsorace mu. Duk mai tsoron Allah zai kuɓuta daga wuta. Sannan duk mutumin da yake so ya nasara akan makiya, shi ma ya ji tsoron Allah. Allah Tabaraka wa Ta'ala cewa in tasbiru wa tattaqu la yadurkum kaiduhum shay'a, ko la yadurrukum kaiduhum shay'a. Duka in kun yi haƙuri, kun ji tsoron Allah, kaidin makiyanku ba zai cutar da ku da komai ba. Sannan duk mutumin da yake so ya zo mutuwa ya cika da kalimatai shahada, to ya ji tsoron Allah. Wal aqibatu lil muttaqina, kyakkyawan ƙarshe tana ga masu tsoron Allah. Wanda yake so bayan ya mutu din in ya je lahira ya shiga aljanna, shi ma ya ji tsoron Allah. Ita aljanna uiddat lil muttaqin, an tanade ta ga masu tsoron Allah. Don haka shi azumi, babban aikin azumi shine ya saman mana da tsoron Allah a cikin zuciyarmu. To amma da yawan mu muna shagaltuwa da wani abu. Menene abu? Muna shagaltuwa da barin abu uku: barin ci, barin sha, barin kusanta iyali. Wannan ba shi ba ne kawai azumi. Shi yasa bayan Allah sun kasa azumi gida uku: saumul awam, saumul khawas, saumu khususul khusus. Saumul umum, saumul khusus, saumu khususul khusus. Akwai azumin gama gari, azumin musulmi. Akwai azumin keɓantattu, azumin muminai. Akwai azumin keɓantattun keɓantattu, shine azumin wato muhsinai bayan Allah. Allahumma ja'alna minhum. A taƙaice abin da ake nufi, da yawan mu zaka ga muna azumi ko, amma ƙarfe 11 na safe, 10 na safe zuwa 11, 11:30, mun fito mun zo mun zauna mun sa shimfiɗa a bakin hanya. A faɗi wannan, a faɗi wancan, a faɗi wannan, a faɗi wancan. Kafin 12 rana azumi warwas ya sha ƙasa, wallahi har ya fasa baki. Azumin ba wani azuminsa fasa baki yake, wani kuma azuminsa karya wuya yake. Kuma abin kunya ba, wai sai ga bayan azahar wai kuma mutum yana sayan dankalin turawa. Azumi ya karye 12 rana, amma ƙarfe 2 za a sayi dankalin turawa kwai, ko me za a yi da shi? Oho. Shine Annabi alaihi salatu wassalam yake ba da amsa, yake cewa mallam ya da ƙaular zuri wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yaturka da'amahu wa sharabahu.
Duk mutumin da ana azumin Ramadana bai bar ƙarya ba, bai bar gulma ba, bai bar tsegumi ba, bai bar ba da shaidar ƙage ba, to Allah baya buƙata azuminsa. Kuma kada ya ji kunyar kowa, ya zauna da rana tsaka ya ci gyaɗa ya sha rake. Kar ya shiga ko'ina, ya bayyanar da manufarsa a gaban kowa kawai. Idan ka ga mutum yana azumi kuma yana ƙarya, bai da shehi, ko kuma yana da shehi bai jin magana shi. Wallahi malam, su baya sun ce ƙarya tana karya azumi, tana karya alola. Amma alola ba kowa ba ne zai iya karɓan wannan. Amma duk sufi in aka yi ƙarya a gabansa ko gulma, in kaga ya tashi haka zai dan kewa, alola zai canza. Gulma tana hana fa mai ganin annabi ya gan shi. Wallahi malam, ba cikin Rabiul Awwal mun karanta a nan ba, wani daga cikin manyan waliyai bayin Allah yana ganin annabi sallallahu alaihi wasallam, da lokacin gani yayi kawai sai ya ji murya bai gan shi ba. Ya ce, ya Rasulullahi, ina ta jin murya ban gan ku ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, ya waladi, algibatu haram. Ya kai ɗana, ai yanzu ba za ka ganni ba tukun, gulma haramun ne, in kada yi ba za ka ganni ba. Ya ce, ya Rasulallah, ai ba ni ne ba, yi aka yi. Ce, eh, ai laifin inda kai ma kai da muryar ta ma ba za ka ji ba. Mafi yawancin ƙananan maganganu hassada ne ke kawo shi. Hassada shi ke kawo magana ƙanana ƙanana ƙanana. Amma mutumin da zikiri ya cika zuciyar shi, bai da lokacin wani, bai da lokacin wani. Babban damuwa shine bawa ya samu hijabin da zai tare shi tsakanin shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma in dai tsakanin bawa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba hijabi, da wuya kaga wani abu ya dame shi. Amma mutumin da shi bai ma san ana ganin annabin ba, shi bai ma san wani abu irin wannan ba, damuwarsa da yawa. Don haka yana da kyau mu fahimci cewa in ana azumi, kai bacci ya fi ka fito ka zauna a majalisa a dinga ƙarya a gabanka ko gulma. Don akwai riwayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke faɗi, yake cewa as-sa'imu fi ibadatin ma lam yaktab ahadan wa in kana na'iman ala firashi. Mai azumi a cikin ibada yake matuƙar bai gulman wani ɗaya ba, ko da bacci yake akan shimfiɗa ibada yake. Ka ji azumi. A wata riwaya kuma sai ce rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju'u wal adashu, wa rubba qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa as-sahar wal ju'u. Da yawa mai azumi zaka ga yana azumi amma bai da ladan azumi sai dai yunwa da kishirwa. Da yawa mai qiyamul laili, sallan asham, sallan tahajjud, bai da lada sai dai wahala kawai da tsayuwar dare. Don haka Allah ya yi mana wannan, Allah ya kiyaye mu. Wato gulma ɗin nan mummunan abu ne, wallahi yana bakanta zuciya, zuciya ta baki ta lalace. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa musulunci addinin kyakkyawar ɗabi'a ne. Ya yi umarni da a dinga kiyaye mutuncin juna. Har ma malamai suka ce duk mutumin da kake mu'amala da shi bai iya kiyaye maka mutuncinka, to ka rabu da shi ba ta hanyar gaba ba. Ka san ana rabuwa da mutum ba ta hanyar gaba ba. Shine zaka ji shi yana cewa, a menene yake cewa ne? Yana cewa wai wani baitinsa nan yake cewa, ba jafani walam ajful akilla ba. Wannan cikin sariman ne ko? Yana cewa wai, mene? A'a, yana cewa wai na yanke alaƙa ba dan gaba ba, a dan shi wanda nake da alaƙan da shi bai sona. Wani baitinsa ne haka yake faɗi, yake cewa wai ya yanke alaƙa ba dan wanda ya yanke alaƙar da shi wato ba musulmi ba ne ko ba dan mutumin kirki ba ne. Na? A ba wannan ba ne.
To ala kulli halin dai, idan ka san mutum baya son ka, kar ka dinga zuwa wurinsa balle wani abu ya faru, balle har ka zage shi ko ka faɗi wani mummunan magana a kansa, ko da abokinka ne. Ana so kullum ya zama zuciyanka akan kowa lafiya lau. Kuma hatta wurin aiki shi ma a kiyaye, hatta wurin ma'amala da juna shi ma a kiyaye, domin faɗin mummunan magana akan ɗan uwa yana janyo gaba. Ka gaya mutum magana da baya so, sai ya kullace ka, da ya kullace ka sai shaidan ya ziga shi, sai ya fara zuwa yana ɓata ka a wurare, shikenan sai gaba sai ta kullu. Shi yasa a ƙarshe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma sama man zalla ya akulu luhuman nas, wanda yake zama a inuwa yana gulman mutane cikin watan Ramadana bai da azumi. Wanda yake zama lokacin watan Ramadana yana gulman mutane, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai da azumi. Kuma maganar da za mu cika da ita shine, yan uwa mu sani idan watan Ramadana ya zo ana so a dinga yawan duba tarihin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada a ɗauka wai zallan karatun Qur'ani kawai ake yi ko tahajjud ko asham ko tafsiri. Ana so a dinga yawan magana akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin yawan maganarsa in ta taru a zuciya sai ta riƙa suranta shi, sai bawa ya dinga ganin shi haka cikin khayali. Abinda ake gaya mai ɗin nan sai ya dinga ganin kamar hayakin sura annabi alaihi salatu wassalam. To daga nan abin sai ya je tabbata a zuciya, sai ya dinga janyo mafarki. In mafarkin yayi ƙarfi sai kuma abin ya dinga bayyana a fili. Don haka ana so a dinga yawan karanta tarihinsa, ana so a dinga yawan karanta yabansa, kamar irin su kitabu shifa ana so a dinga karanta ta, kamar kitabu shama'il, kamar su ishiriniya, kamar su diwani. Ana so a dinga kakkace wai sai Rabiul Awwal ne ake karanta waɗannan. A cikin Ramadanan nan ana so a dinga yawan yaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ba shi ba, ana so a dinga yawan ambatan ahlul fadli wal hilmi wal karam, mutanen kirki ba, irin su Shehu Tijani, Shehu Ibrahim da khalifofinsu, Allah ya kara musu yadda. Ana so a dinga yawan ambatan tarihin rayuwarsu, kaji yadda suke yin tafsirin Alkur'ani, kaji yadda suke karanta Alkur'ani, kaji yadda suke ciyarwa, kaji yadda suke taimako, kaji yadda suke mu'amala da Allah, kaji yadda suke mu'amala da bayin Allah. Da yawa ba da tarihin waliyai da salihai yana janyo lalatacce ya gyaru. Ba wai labari ba ne, kar mutum ya ce an zo an zauna ana ta ba da labarin wasu. A'a, ba labari ba ne, ba labari ba ne. In ana faɗin tarihin Shehu Tijjani radiyallahu anhu ko Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ko kuma kissa ko sira ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to wanda za su gyaru da yawa. Shi yasa Yunus ibn Muhammad yake faɗi, yake cewa ma ra'aitu anfa'a, ma ra'aitu anfa'a lil qulubi min zikri salihin. Tunda nake ganin abubuwa masu amfani, ban taba ganin abin da ke amfani a zuciya kamar ambatan labarin mutanen kirki ba. Sannan al-Imamu Shafi'i, Allah ya ƙara mar yadda, yana cewa alhikayatu anil ulama wal awliya wa zikru mahasinahum ahabbu ilayya min kasirin min alfiqh. Ambatan labarin waliyai da salihan bayi mutanen kirki wallahi ya fi min tilin karatun fiqihu, kuma su ne shugabannin fiqihu. Ya ce amma wallahi a zaunar da ni a dinga gaya min tarihin Abubakar Siddiqu, Umarul Faruku, Usmanu Zunnuraini, Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu radiyallahu ta'ala, sai da Fatimatu Zahra alayhi salam, al-Imam al-Hasan, al-Imam al-Husain, al-Imam Ja'far as-Sadiq, al-Imam Muhammad al-Baqir. Yace wallahi ni ya fa a zauna a dinga karantar da ni ilimin fiqh da yawa. Faɗin waɗannan ya fi soyuwa a zuciyata fiye da wancan. Sannan Sufyan ibn Uyayna yana faɗi yana cewa inda zikir salihina ta tanazzalur rahmat, yayin da ake ambatan sunan salihai mutanen kirki, rahmar Allah tana sauka. To a nan sai shi Ibrahim, Allah ya ƙara mar yadda, sai ya ce kun san yin maganan manzo Allah Sallallahu alaihi wasallama lokacin watan Ramadana zai sa manzo Allah ya zamanto tare da ku? Saboda da an faɗe shi da ya zo. Duk inda ka ji an faɗi sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wallahi ya zo. Kai shi hannun sun ce ba wai a faɗi sunan shi ba, kana zaune kawai sai ka ji kamar an ɗauke wuta, kamar yanzu in janareton nan ya yi shiru ba za ka ji shiru ba. To kana zaune kawai sai ka ji tsit a cikin zuciyarka, ba wani hayaniya, ba kwaɗayin duniya, ba neman girma, ba yaudara, ba ha'inci. Sai ka ji wata irin soyayyar Annabi tatacciya, ba tare da wai carbi karki haka kurum ka ji. Suka ce ya zo ne. In kana kan kujera ka sauka, in kana tsaye ka zauna, in kana aikata wani abu bari, shagaltu da shi kawai. Duk sanda ka ji zuciyarka ta natsu ba gaira ba dalili, ya zo. Sai ka ji wani imani ya ƙaru, wani natsuwa ya ƙaru, wani tausayi, to ya zo. Shi ne sai Shehu ya ce to wa alaikum bil auradi Tijaniya. Wannan shine ƙarshen maganar. Ya ku masu neman alkhairi, ku riƙe ɗariƙar Tijaniya, ku riƙe ta da kyau, ku dinga karanta lazumin ta safe da yamma, ku dinga karanta wazifa so ɗaya a yini, ku dinga karanta zikirin juma'a so ɗaya a sati. Lazumin safe yana matsayin tablet, don ita ɗariƙar asibiti ce. Lazumin safe ƙwayoyin magani ne. Lazumin yamma shi kuma wannan yana matsayin injection ne, allura, shi ne lazumin yamma. Wazifa shi kuma yana matsayin drip, ƙarin ruwa. Zikirin juma'a shine operation. Ya za a yi mara lafiya ana mai wannan bai warke ba? Kuma asibitin na Annabi, ƙwayoyin maganin ma shi ke ba da su. Kar ka damu da abin da wani ke faɗi wanda shi bai san me ake ba. Akwai mutanen da za ka ga suna magana, in kana da hankali kar ka kula su. Amma duk mumini mutumin kirki yana da kyau yayi. Menene ɗariƙar Tijaniya? Istighfari, salatin Annabi, la ilaha illallah. Wani zai ce to Annabi yayi, sai a ce masa a Annabi yayi malikiya ne, kai ba dan mazabar malikiya ba ne. Annabi yana yin malikiya ne, ko Sayyidina Abubakar yayi malikiya, ko Umar, ko Usman, ko Aliyu? Shafi'iyya, Hanbaliya, Hanafiya, Malikiya, waɗannan duka sabon Annabi ma ba su ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi girman da mutum ɗaya bai isa ya kewaye shi ba, ya fi ƙarfin wannan. Wai shehin mushe Malam Umar Sanda radiyallahu anhu yana cewa babban kuɗi in za a ba yaro kuma ana so ya amfana, to a faffasa shi. Misali, yaro ɗan ƙarami zai je makaranta, sai ka ɗauki ₦1000 ka bashi. A dama ka canza 500, 500 ɗin ko ka sake canza 200, 200 ka canza 100, 100 ma ka canza 50, 50 ɗin ma ka canza ya zama 20. In san samu ne 20 ɗin ma ba shi 10 sai ya je. To sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manya ne, tabi'ai ke bin su, tabi'u tabi'i ne suke, mu ko yara ne in ana maganar su. To shikenan sai a ce wai mutum zai ce maka duk abin da Annabi yi wai shi yake. A ka karɓa daga wurin su, a canza ya zo wurin wannan, a canza ya zo wurin, a canza ya zo wurin, har wata rana ka kai da zaka iya karɓan abin da yake hannunsu. Wannan shine ɗariƙun nan da ake gani, amma ba wai an ƙirƙiro wani abu ba ne sabo wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi shi ba. Sannan Shehu ya ce wa alaikum bil muhadasati fi sha'anil khatmi Tijani ma ahbabikum. Ku dinga zama kuna tattaunawa akan Shehu Tijani shi ma tare da masoyanku. An gane ko? Fa hiya afdalu min jami'il awradi khususan fi Ramadan. Ba wani wurdin da zaka karanta ya kai wannan, musamman a cikin watan Ramadan.
Ku zauna a dinga faɗin irin halaye da ɗabi'u, managartan ɗabi'u. Irin wannan halaye ne da in an gaya maka ko Ramadana ya wuce ba za ka zama makiyaci ba, ba za ka zama kasalalle ba, ba za ka lalace ba. Amma da yawa wanda suke tsayawa ƙiyamun laili cikin dare, karatun Qur'ani cikin dare, da Ramadana ya wuce sai ka ga su ma sun nannaɗa daddumas. Ko ba haka ake ba? Don haka za mu dakata a nan, mu lura da kyau. Sannan ya ce wa alaikum bi zikri faidatihi. Ina gaya muku ku ringa tattauna akan Shehu Tijani ko? To kuma ina muku wasiya, faila Shehu Tijani ma ita ma ku dinga yin magana a kanta. Allati haqqaqa Allahu al-haqa'iqur rabbaniyya fi qulubikum, wadda da ita ne Allah tabaraka ta'ala ya tabbatar muku da haqa'iqur rabbaniyya a cikin zuciyoyinku. Wa azaqakumul ma'arifal ilahiyya, Allah tabaraka ta'ala ya ɗanɗana muku daɗin sanin Allah. Don haka ku ƙaddara wannan ni'ima, ku gode wa Allah a kanta, kar ku kafirce masa. Jiya mun yi magana kaɗan akan maganan sadaka, in ba a manta ba. Sadaka ɗin nan muka ce ka ɗauki loman tuwo ka saka a bakin mai azumi, maraya ne ko almajiri ne ko miskini ne, ya fi ka gina masallacin juma'a. Loma ɗaya da za ka sanya a bakin mai jin yunwa ranar alkiyama, girman loman ta fi girman masallacin juma'a a duniya. A yawaita yin sadaka. Sai da Aisha ta taba kawo wata baiwa cikin watan Ramadan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai malaika Jibril ya ce a kori wannan baiwa, 'yan wuta ce, a kore ta. Shikenan manzo Allah ya zo ya ce wa sai da Aisha, wannan baiwar Allah ki sallame ta, ga alheri ki bata ta tafi a nemo wata. Shikenan a cikin alherin da aka yi mata hadda dabino annabi ya sa aka bata. Ta fita hanya sai ta ɗauki dabinon nan ta ci rabi, sai ta ga almajiri sai ta bashi rabi. Sai Jibril ya dawo ya ce Allah ce ka mai da ita. Jibril, Ubangiji ya ce yar wuta ce. Sai ya ce Allah ce a gaya maka ta ba almajiri rabin dabino, saboda haka yanzu ta koma aljanna. Rabin dabino fa, to ina ga wanda ya ba da ƙwayar dabino, ballantana mudun dabino. Ballan ku daina yin rowa. Rowa mugun abu ne, rowa mugun abu ne. Da ƙarya da rowa ya fi komai muni a cikin mutanen Allah. Duk abin da kaga an baka to ba kai kaɗai aka ba ba. Duk abin da ya zo hannunka ba kai kaɗai aka ba ba. Allah yana kallon ka ya ga yaya. Saboda kan ya zo kai ƙoƙari ka ba wani. Shi yasa zaka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya zo hannun zaka ga ya raba ya ba wanda yake daman shi, sannan ya raba ya ba wanda yake hagun shi. Wani lokaci ba za a yi tafiya a yi kwanaki ba a ci komai ba, amma aka zo ko ruwa aka kawo, in ya ɗebo sai ya ba na hannun daman shi, sai ya ɗebo ya ba na hannun hagu, sannan ya ɗebo ya sha, in ya rage kuma ya sake miƙawa. Amma manzo Allah bai gabatar da abu akan kanshi shi. Haka kuma duk wanda suka gaje shi. Allah ya taimake mu. Mun yi shimfiɗa saboda uzuri na Maulana Sheikh Muhammad Abdul Ahad Ibrahim Yes radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin. Amma gobe insha Allah za mu fara karatu insha Allah, sai a duba inda aka tsaya, amma za mu riƙa farawa da wuri. Za mu tashi suratul Tauba, surar tuba. Shi tuba ɗin nan shi ne a matsayin ƙasa a addini. Duk wanda bai da ƙasa zai gini? To shi ne farkon abin da ake nema, tuba. To wannan sura sukutum surar tuba. Don haka yana da kyau in za a fassara wannan sura a bi ta a hankali da kyau, a sa kunnen zuciya a ji ma'anan tuba yadda yake da abubuwan da, tunda mutanen da ake so su tuba din mutanen da suka fi ka lalacewa ne. Mutum uku ne fa: mushrikai, kafirai, munafukai. Su ne ake so a buɗe musu ƙofar tuba su tuba. Ballantana allazina khaladu amalan salihan wa akhar sayyi'an, wanda ya dan hada kindirmo da miya.
In dai har an buɗe ƙofa mushriki ya zo ya tuba a yafe mai, ya kai musulmi dan kana laifi ba za ka zo a yafe maka ba? To dan haka Suratu Tauba ta ƙunshi maganganu da yawa. Shehin Bishe Ibrahim sai da ya baituka, wata wasiƙa ce masu sunanta Risalatu Tauba. Yadda kaji Suratu Tauba, haka shehu ya rubuta Risalatu Tauba. Yadda kaji Suratu Bara'a, haka ya rubuta Risalatul Muntaqimu. Yadda Suratu Bara'a babu basmala, Risalatul Muntaqimu ba basmala. Ko da yake na ji wani ya ce a ai akwai Bismillahil muntaqimil azizil jabbar al mutakabbir, ita ma Bara'a akwai bara'atun minallahi, bawun din ta basmala ce, amma ba ta rahama ba, ba ta rahama ba. In za a yi azaba ba a kawo sunan rahama. Shi yasa in za ka saba wa Allah ka kai basmala. In ka kuskura kai basmala kai sabo, zunubi biyu, ga sabo ga kafirci. Allah ya ce kar a yi, sai ka ce Allah ai in za mu yi ma sai mun kira sunanku. Shi in za a yi sabo ta'awizi kawai ake, ba a yin basmala. Watakila daga ta'awizin a fasa yin sabon, amma ba a yin basmala za a saba wa Allah. Misali mutum ya aje kayan maye sai kuma zai daga ya ce bismillah, a sai dai ce a'udhu billahi kawai minash shaitanir rajim. To Allah ya taimake mu. Wanda bai da fi Riyadut Tafsir ya ƙoƙari ya nema, kuma insha Allah ya duba. Ina ji juzu'i na uku ne ko na biyu, ƙarshen juzu'i na biyu, a duba da kyau. Allah ya kai mu wannan lokaci. Muna tare da manya-manyan shugabanni, iyayenmu kuma malamanmu. Akwai Alkhalifa Sheikh Muhammad Abdulrahman dan Maulana Sheikh Umar Sanda bin Idris radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin. Akwai Saidi Musa Wali dan Maulana Sautul Islam wa Lisanul Faida Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu. Akwai babanmu Alhaji Nasir Imam Abdullahi. Akwai Profesa, babban malaminmu ne kuma jagoranmu, shine Prof Khalil Adam. Akwai babban malami kuma shugaba Alhaji Abubakar Kademi. Akwai Alhaji Sa'adu. Akwai babban yayanmu kuma wanda yake a matsayin uba a wurinmu, babban na'ibin masallacin Kan Road, shine Malam Imam Ahmad Mansur Imam. Akwai babban malami muƙaddami Malam Muhammad Nazir Ahmad. Akwai shugaba mai girma Alhaji Aminu Muhammad. Akwai shugaba Alhaji Harun Ibrahim Chairman. Akwai Alhaji Honorable Alhaji Jabir Usman Lado Malumfashi, wanda shi kusan tun kwana 3 da ya wuce ya taso ya zo, domin yana zaton za a fara tafsiri tun wancan lokaci, ba a fara ba, kuma ya ta zama har yau yana zaune a wannan mazauni. Sannan akwai Honorable Alhaji Bashir Dan Maliki, Dan Malikin Saminaka. Akwai Alhaji Abdullahi Taro Taro. Akwai Sharif Barhama, shi ma yana wannan mazauni. Akwai babanmu ragowar mazan jiya a Sheikh Al-Imam, na'ibi na masallacin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Malam Nazifi Ahmad Hafizi, da sauran shugabanninmu.